Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bari in bayyana muku sunana masu bibiya ta. Ni na Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo Dan Shinkahi, na Sani Gwamna Manci, na Emir Dan Sadau. Eskudu ba. To yanzu ga mu an ce muna zuwa gindin mangoro, ga mu gindin mangoro da ni da Isho na bayanin dambe wanda Allah ya ba mu ɗaukaka gare shi, ni da Mamman Bashar Ɗanliti da Aminu Goje Ƙaura, chairman. To, wannan wasa da Allah ya ba mu sa'a, ba mu na baka mu ba. Kar ka faɗa ma duniya ka ce kai ka ba kanka, Allah ya baka. Ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. Wannan mun je gidan ciyaman Aminu Goje a Lagos, sati tahiya biyu muna yi gokon kowane mu je mu yi mitin. Kuma Allah ya ba mu sa'a mitin nan, da Allah ya ba mu sa'a mitin nan mun kayo shi. Da mun kayo mitin, ‘yan damben da duk an ka da su, kowane sai ka yarda na yarda, ka yarda na yarda, za a baka kuɗi. Ɗan dambe mai nauyin 100 yana da 550,000. Wanda bakin 'yan 60 zuwa 70 suna da 350,000.
Da 70.
Da 70 nake so in ce. To, ka yarda na yarda. Sannan mu masu gidajen dambe, an yarda, mun yarda da ba mu ku masu gidajen dambe, wallahi 100,000 aka biya na albashi, 100,000 yadda aka ba, wadda aka ba kwaca-kwacai da alƙalai, haka aka bani 120,000, ni mai gidan dambe. To, inda Allah ya taimake ni, ya taimake mu gaba ɗaya ɗinmu, mu muna da gida. Dole in an ka taho, akwai wani kaso da aka bamu wanda ba a ba ɗan dambe. Kai ɗan dambe ka yarda, na yarda, ka yarda, na yarda, sai ka zo ka sa hannu. To, an sa hannu, su mutanen ga, wallahi ba mu san rayuwata ta duniya Allah zai kai mu haka ba. Mutanen ga sun ka ce muna, ba su nuna muna ba mu ɗauka YouTube ba. Sai da an ka zo wurin wasa sun ka ce za a fara wasa, an biya kowa, sun ka ce ba su yadda da wa kowa mai gidan dambe ko wani mai ɗaukar YouTube irin su masu babu, irin su Ali ɗan jarida. Wasu duk da YouTube ɗinmu mu masu gidan dambe duk ba su yadda mu ɗauki YouTube ba. YouTube ɗinsu ɗaya za su sa. Kaga sun riga sun ba mu kuɗinsu, dole mu yadda da abin da sun kai, dole mu yadda da hukuncin da sun kanke muna. Tau, ya ƙungiya na dambe kamar masu gidaje, kamar irin su Alhaji Tanko, su Umar Daura, kamar irin su Katikan Maye Balwa, su irin su Yahaya Shankar, irin su Wake Bena, irin su kai dai ga sunan dai, irin su Dauto Katsina, suna nuna cewa su adda 'yan dambe suna irin ba su kuɗin nan ko haka. A'a, ba haka ne take ba. Wannan abin an samu ƙaruwa, an samu ci gaba. Wannan abin zai zama muku ku masu gidaje Darasi. Duk abin da ka ba mutum kana ba shi yau da gobe, yau da gobe, gwamma kai mai hanya, gwamma ka wa mutum hanya. Yau mun yo dambe, mun yo dambe da mun ka yo. Yau in ba iri na ba, irin Sanin Gidan Ɗan Kande ba, babu wanda zai zo ga mutum ya kire shi gaba da gaba ya ɗauki abin shi ya ba shi. Mu har yanzu duk waɗanda ni nika kira da sunansu, ba wanda bai taimako na, ba wanda bai bani abinai, kuma babu wanda lalura ta za ta tashi bai kama min ba, kuma babu wanda shari'a za ta dokare ni ko wani abu ya faru garan. Waɗanda mutane duk da nake suke masu gidaje na, babu waɗanda ba su taimakan ba, babu abin da zai faru garin ba su taimakan ba. Don haka ku jama'a ku yi hankuri, ai an fara ne. Sannan ɗan damben da bai ga suna ne ba, ai wata 3 ne za a yi, za a canza waɗanda na hita, za a koma ɗobo wasu, su ma a sa, su ma hidda yi ne aka yi, ana zare camfiyoyi, ana zare camfiyoyi har zuwa shekara guda wanga abu za a yi shi. Sannan mu 'yan ƙungiya ba mu da ƙarya sai da ɗan dambe, kuma ba mu da ƙarya sai da ɗan kallo. Amma ɗan kallo, kai ka san yanzu an samu ci gaba. Nan wanga wurin, gindin wurin ga da nake zanne, gindin wurin ga da nake zanne, na ce da yadda Allah, da iyawa Allah, da ikon Allah, dambe sai ya je ƙasar Turai, dambe sai ya je waje. Yanzu tun ban mutu ba da raina na fara ganin makaina ɗaukakar ɗan dambe. Yau ga an waye gari ana ba ɗan dambe 550,000. Don hakan ga duk ƙoƙarin da aka yi Ɗan Liti ya yi shi, duk ƙoƙarin da aka yi Ali Zuma ya yi shi, duk ƙoƙarin da aka yi Aminu Goje ya yi shi. In dai akan dambe ne, babu masu gidajen dambe wanda na kai mu. To an zo an haɗa mu haka. Kuma in Allah ya yarda za mu ba duniya abin da suke so. Abin ga an fara shi ne, ba a ƙare ba. Malam Ishi'u, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Abin ga duk abin da ka fara yau, gobe za ka ga ci gaban shi. Gobe ka san wanda za ka hito mai, jibi ka san wanda za ka hito mai, har ka samu nasara. Sannan yau da gobe, yau da gobe, muna da 'yan kallo. Muna yanzu, in an ka taho a gidana, duk 'yan kallon nan manyan mutane ba mai biya na, zan ba su su shiga. Amma yanzu ga kamfani ne, kowa ya kai in ka zo sai ka ba da kuɗi. Ran nan dai ranar Lahadi, ranar nan guda ran Lahadi sai ka ba da kuɗi. Dorar da wasar su ta tashi, in dai wannan wasa ta ran Lahadi sai ka ba da kuɗi. Amma wasa ta wadda ni na aza abita da kaina, wadda za a zo a buga min. Na san irin mutanen da ko kuɗi ka bani ba ansa kuɗinka, ba ruwana da kai. Abu guda kuma ni ji daɗi, kuma ni gode ma Allah. Na faɗa ma kamfani cewa sojoji da 'yan sanda, ni tun da nake duniya ban taɓa ansa kuɗin soja ba. Tun da nake dambe, daga Legas na fara dambe, ni gewayo har Sokoto, har ni kawo Tafa, na iso nan Abuja. Ban taɓa ansa kuɗin soja ba, ban taɓa ansa kuɗin ɗan sanda ba. To ko yanzu an zo gidana, kai soja, kai ɗan sanda, nuna ID ka kawai. Da ka nuna ID ka ba mai tare ka. Wucewa za ka yi. Na riga na gaya ma kowa. Don hakan ga kuma nan ne za mu yi wani tsari tsakaninmu da Allah, wanda kai ɗan dambe Akwai ɗan dambe waɗanda marasa kunya ne, marasa mutunci ne. To in ka zo ka yo ma Ɗan Liti laihi, in dai mun ka ji laihin nan da gaske ne ka yo ma Ɗan Liti shi, kai ka taɓa Ɗan Liti, ba Ɗan Liti ya taɓa ka ba. To ba mu goyon bayan ka kai ɗan dambe. Goyon bayan Ɗan Liti za mu yi mu cire ka. Cire ka za mu yi wallahi. Amma shi kuma in shi ya yo ma laihi, bai isa a cire ka ba. Bai isa a cire ka wallahi. Haka 'yan Aminu Goje, haka Ali Zuma. Don haka kana da matsala da ɗan dambe ka ce wai dole ne sai wai ya ma laihi a cire shi, wallahi babu mai cire shi. Kowa akai ba ka cire shi. Don hakan ga mun riga mun yi tsarin mu, kuma kaka ga cewa ka taɓa Aminu Goje, wallahi Ali Zuma bai barin ka. Kakka ba ka taɓa Ɗan Liti ka ce ka zo ka samu sauƙi gare ni, wallahi ban barin ka. Haka in ka taɓa ni ka je ga Ɗan Liti, Ɗan Liti bai barin ka. Haka in ka taɓa Aminu Goje ka zo wurin Ali Zuma, Aminu Goje bai barin ka, ji ma zai yi. Mun haɗa kanmu, muna son in Allah ya yarda ba yin mu ba, yan Allah a sanadiyar damben da muke aza muka yi yau da gobe, yau da gobe, muna shawar ɗan dambe duk ya yi gida na kai ne, ɗan dambe ya yi gida na ƙware na kai ne, ya kawo mata ta yi ta ƙware ya sa. Kaga dambe ya fara ci gaba kenan. Kuma muna son duk ɗan damben da muka za mu yawon ga da shi zuwa shekara ɗaya mu kowa ya gidan ƙwarai. Kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya ba mu sa'a. Kar ka ce a'a Ali Zuma ya kawo wannan tsari, kar ka ce Aminu Goje ya kawo wannan tsari, kar ka ce Ɗan Liti ya kawo wannan tsari. Wallahi babu wanda ya kawo wannan tsari, su na kawo tsarin su duk da suke so a yi musu. Kuma mu mun yadda yi musu za mu yi. Sannan kar ka ce Ali Zuma ya samu wannan kamfani, ko ka ce Ɗan Liti ya samu wannan kamfani. A'a, gaba ɗaya Allah kawo wannan kamfani. Aminu Goje mai gidan damben Lagos shi ya kawo wannan kamfani. Suka je wurin Ɗan Liti. Ni ban ko sani ba, don an kai shekara 7 ana wagga, ban sani ba. Can rana guda Aminu Goje ya ce ma Ali, ya ce, "Ali Zuma, kana ina?" Ni ce, "Ina Abuja." Ya ce, "To ga kuɗin jirgi nan na turo ma, go come, ka zo, mu uku za mu yi al'amarin nan. In an kai al'amarin nan ba da kai ba, babu daɗi." Aminu, wallahi na gode ma Aminu. Aminu Goje ya kai masoyina. Aminu Goje ɗan uwana ne kuma ya kai masoyina. Ɗan Zamfara ne, ni ɗan Zamfara ne. Kowa ya san ni Bazamfare ne, don tarihi na ni ɗan Falale ne a ƙasar Gumi.
Ka bar Yabo?
Ai ita Yabo can ubana ya haihe ni, shi ko ubana can an ka haihe shi Walale. Ka ko tarihin mu, mu Zamfarawa ne.
Sai kai Bazamfare ne.
Ni Bazamfare ne, kowa ya sani, ko can garin mu an san ni Bazamfare ne. Don hakan ga Aminu Goje ya min adalci wanda har in mutu ban manta da Aminu Goje. Tunda duk wanda za a yi harkar arziki da kai da shi ya biɗe ka, ya kai masoyinka. Aminu Goje ya kai masoyina. Aminu Goje ya kai masoyina, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ba mu sa'a. Allah sa wannan wasan da Allah ya ba mu sa'a, mun ka shiga, mun ka game, mun ka ɗaure mu uku ɗin ga. Allah ka ba mu ci gaba. Allah ka ba mu ɗaukaka cikinta. Allah ka ba mu ɗaukaka cikinta.
To Ali Zuma, yanzu wani irin gayyata za ka yi wa masoyanka masu zuwa kallon damben da za a yi 17 ga wata a gidanka na Dambe Warriors?
Ai 'yan kallo na, duk wanda ɗan kallo na in dai a Najeriya yake ya san da damben da za a zo gidana 17 ga wata, ba wanga sati da attai ba, wani sati mai zuwa. Wani sati mai zuwa shi a 17 ga wata. Kuma kowa ya san rannan irin damben da an kai Kano. To rannan za a yi uwar waci nan gidana. Rannan za ka ga dambe, ka yi kallo har ya ɗebe ma shawa ka hita.
Duk ɗan damben da ka sani ya zo Kano sai ya zo gidan nan.
To yanzu kana za ka iya bayyana ma 'yan kallo kamar yadda tsarin damben ya kasance, saboda wasu ba su halarci Kano ba, kuma nan a gidanka za a yi Abuja, akwai wanda iya nan suke kallo ba su je Kano ba, kamar yadda tsarin damben shi Dambe Warriors ɗin.
To ai wadda Tsarin damben kamfanin mu yake, mai sunan kamfanin?
Dambe
Dambe Warriors. Mun je mun yi mitin da 'yan dambe, an nuna ma kowa. Yanzu ai da 'yan ɗan dambe aka samu matsala, a samu matsala ba da ɗan kallo ba. In ɗan kallo ɗan dambe ne an ka buge shacce bai yadda ba, nan na aka samu matsala da 'yan kallo ne ko? To an faɗa ma ɗan dambe irin ba kun taho kun taka dambe ishu'u, kun taka dambe da kai da abokin dambenka ishu'u, kaga baka nan ishu'u, kaga damben da an ka yi
Kano.
Kano da Bahagon Alkansala da Autan Kudawa ana takawa, wallahi wani ya gani wani bai gani ba, nan take kowa ga Autan Kudawa kwance ya yi farar ya tashi kwance ɗaya, aka ga Autan Kudawa an buge shi ya yi farar ya tashi, yana farar ya tashi ko dambe za su yi shi ko ana na ana yi, ana na ana yi, ana na ana yi, shi ko buge Bahagon Alkansala, Bahagon Alkansala kasa tashi, aka yi aka yi tashi kasa tashi, kaga Bahagon Autan Kudawa ya wini. Amma in ka buge mutum tashin farko ya ka buge shi bai iya tashi, kamar wada
Al-Hussein ya yi.
Bahagon Zayyanu yawa uji kuɗin tawaye da ya ragargaje shi, gashi kwance kwance bisa buhu ba ya ko tashi, yayi an ga gama giwa da shi bai tashi ba. Kaga babu wannan a koma. Da zarar an ka buge ka kan mutu, an ka mutu ba ka iya tashi, ba a komawa. Amma in an ka buge ka farat kai farar ka tashi, to za ku koma dambe. Kuma wanga dambe bai dawa bai da ƙani.
Ana nufin za a haɗu kowane ɓangare da ɓangare.
Kowane inda in Hassan da Husaini kake da mutum, inda wanda kake Hassan da ɗan uwanka Husaini kun haɗu sai kun yi, kowa za a haɗu da shi. Karka ce a wai wani da wani ɗaya na za su yi dambe, karka ce Gurmaɗa ne da Kudu za su yi dambe, karka ce Jamus da Arewa ɗaya za su yi dambe. Da Jamus sai sun haɗu da Jamus ƴan uwansu, Gurmaɗa sai sun haɗu da Gurmaɗa ƴan uwansu, Kudu sai sun haɗu da Kudu ƴan uwansu.
Kamar tsarin possible kenan.
Possible nan na za a hidda champion. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar.
Shi kuma na shida ya koma gida kenan.
Na shidda ya koma gida, sai a ƙara ɗobo wasu sabbin support. Don hakan ga damben da mun kai da ɗan Saudiya Alhussein Hassan, to bai sha da daɗi ba.
Al-Hussein. Abba ya Abba ya kai shi gashi.
Dogon Tisko Abban Dogon Tisko ya ji mai ciwo, an ka ce a koma, ya kasa tashi, ya ce la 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 la.
To gashi kamar Abuja kamar zai haɗu da Zai haɗu da Mai Takwasara a Abuja.
La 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 la. To Mai Takwasara ya sani tun da ga abin da Mai Takwasara.
Ko Mai Takwasara ko Dogon Shamsu zai haɗu da
Yawa Alƙalin Bello.
La ilaha illallah, Mai ƙarfi kenan.
Ya sani. To ka sani ko nan za a haɗu da Mai Takwasara, amma hau ya yi ƙoƙari. Wallahi Balarabin nan ya yi ƙoƙari. Don Allah ɗaya ya cece Abban Dogon Tasko gare. Don wallahi ya so buge Abba, sai da Abba ya yi kujera.
Amma ba ganin Abba ya yi ƙoƙari kamar ya yi nuna jarumta wa duniya.
Ya nuna tun da sai da an ka buge shi.
Ya nuna jarumta wa duniya.
Sai da an ka buge shi, an ka kwatso shi, an ce ha ya miƙe shi ko mai da martani. To nan na Balarabe ya ce la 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 la, a koma an ce la la la. To kaga nan ne muka son mu haɗu da baƙar fata kamar 'yan Senegal da aka ji dibin ƙattu ne, 'yan Nijar, 'yan Ghana, 'yan Kwadabuwa, 'yan Kamaru. Su muka son mu 'yan Najeriya mu haɗu da su, fata da baƙar fata da baƙar fata, ko 'yan Tunisia ko 'yan Egypt, muna son mu haɗu da su kan mu kai ga Turawa. Ƙarya ne kai wai don kayi bausin ishi'u.
Ka ce za ka laye wa ɗan dambe.
Don kayi bausin wai kana dan wani tsalle tsalle ana bugun ka da susu, ka to ka ce zaka layance mu dan dambe. Ƙarya ne wallahi. Har yanzu ko yanzu da mun ka bari yaran mu na Muna musu abin ga sun san aikin. In ba a buge ka ga ciki kai da tsakanin ka ta ka dambe da Bature, buga shi daga ciki, buga shi ɗaya.
Bashi haka kawai.